Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Lilin Baba ya yabi wani masoyin Ummi Rahab, an baro jirgin Gwanja. Auren Samha M Inuwa ya zama tatsuniya. Soyayya aka ce gaman jini, an sha jin labarin yadda wasu ke niƙar gari wajen zuwa ganin gwanayensu a 'yan fim da 'yan siyasa, wanda wannan har ya zama ruwan dare. Inda wasu take kai su ga nasara su samu tarba ta mutuntawa, wasu kuma su yi zaman kare a karofi su koma gida. Inda wasu kuma ake rabuwa dutse a hannun riga idan har ba su samu kulawa daga masoyan nasu ba. A nan irin hakan ce ta faru ga amarya Ummi Rahab, inda irin wayannan masoyan wani masoyin ta ya bayyana, da rahotanni suka bayyana shi sanda yake Ummi so ne irin wanda saurayi ke wa budurwa, amma bai taɓa haɗuwa da ita ba, duk da ya buga hotonta a riga yana yawo kwararo kwararo, bai samu ganin ta ba sai a ranar aurenta. Aiko jarumar ta karɓe shi har ma suka yi hoto ta nuna jin daɗinta da ganin irin soyayyar da yake nuna mata. Sai dai fashi da ya taki rashin sa'a na ganin masoyiyarsa a ranar aurenta, fuskar nan tasa kamar an masa mutuwa. Haka da ya tsaya aka yi hoton ya yi mata fatan alkhairi. Ganin hotunan sun haddasa maganganu a shafukan sada zumunta, inda kowa ke tufa albarkacin bakinsa. Yayin da wasu ke ganin wautarsa, wasu ko gani suke yi hanyar da yake da ita kenan ta nuna soyayyar shi. Ga kaɗan daga tsokacin da aka yi kan matashin a dandalin Twitter, bayan da wani mai amfani da dandalin mai suna Abbas Lawal ya wallafa hotonsa, gami da tambayar me za ku ce game da wannan yaron. Balkis H. Khalid cewa ta yi, soyayya ce, soyayyar jahili da mai ilimi akwai bambanci. Shi jahili idan zai yi soyayya baya duba komai, abin da zuciyarsa take so kawai, ko da abin da yake son zai cutar da shi. Inda Abbas ya bata amsa da cewa, ai shi ya daɗe da nuna soyayyar tasa kawai bata sani ba ne. Hasim ko cewa yayi, ha ha ha, ban ga laifinsa ba. Manyan 'yan siyasa ma haka suke bi suna manna gumakansa a suturu su dinga rabawa mutane, birni da ƙauye suna sakawa. Soyayya ce kawai da yake yi gare ta, wannan a ganina ba sabon abu ba ne. Inda Abbas ya bashi amsa da cewa ba shakka kuwa haka ne, amma wai wasu sun ce jahilci ne. Abdulsalam Ahmad ko cewa yayi, namiji kenan, faɗuwar ka ba asaran namiji. Ya nuna mata soyayya ne a fili, namijin ƙwarai baya ba da gari ko da ya san ba zai nasara ba. Inda Abbas ya bashi amsa da cewa wannan gaskiya ne mutumina, kuma shi ma ya namijin ƙoƙari kuwa. Kiki bai ko cewa dai, ai ba ita ta raba rigar ba, shi ya je ya biya kuɗin sa ya buga hotonta a jiki. Abbas ya bata amsa da cewa soyayya ce kawai, niyyar aure kuma ya kawo shi ya tarar da an yi haka. Cikin masu tsokacin angon Ummi Rahab din Lilin Baba shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya yaba wa yaron, amma ga dukkan alamu bai fahimci kasa yaron yayi ba, ma'ana bai fahimci shi ma yaron soyayya yake mata irin wacce Lilin Baban ke mata ba. Ya ɗauka soyayya ce irin ta ɗan kallo da jarumai, inda ya tsokaci da muna matuƙar alfahari da gudunmawarsa. Ganin irin wannan gudunmawar daga 'yan kallo ba ƙaramin daɗi yake sakawa ba. Mun zama abin da muka zama ne saboda irinsu. Sai dai bayan nan aka dinga wa Lilin Baba tsokaci da shi fa ba mabiyinta ba ne, masoyinta ne kamar shi, ƙasashe ya aure masa masoyiya. Inda take Lilin Baban ya sake wallafa wani saƙon Twitter da ke cewa, dan Allah duk wanda ya san wannan yaron ya min magana direct. Mun matuƙar jin daɗin soyayyarsa da gudunmawarsa. Da alamu an raba shi da wani abu mai muhimmanci a tare da shi. Ya kamata mu rarrashe shi ta hanyar da tafi dacewa da za mu iya. Sannan zai samu damar cin abincin dare tare da amarya da angonta. Na gode. Daga dandalin TikTok kuwa mawaƙi Ado Gwanja aka sako a gaba, inda aka zakulo ta tsohuwar waƙar marigayi Mamman Shata da ake zargin a cikin ta ya kwafo baitin waƙar war da yake cewa zaki zo ne ko ba zaki zo ba, zana zo bari in shafa huda. Inda ake wallafa waƙar Shatan da ta Gwanjan, ana ga inda ya sato baitin.
Karki ce dan na hiki murya, kina zuwa ko ba za ki zo ba, ina zuwa sai na sha hoda, da ke da hoda lokacin mulkin ba.
Shi ma Gwanjan bai Musa ba, inda ya ɗauko ɗaya daga cikin bidiyoyin da ake yi na tsokanarsa, ya wallafa a shafinsa gami da rubuta, an ɓaro jirgi na ni kam na shiga uku.
Kina zuwa ko ba za ki zo ba, ina zuwa sai na sha hoda, da ke da hoda lokacin mulkin ba.
Ne ko ba za ki zo ba.
Na ce maka za na zo, bari in shafa hoda.
Ko kin zo da ke da hodar ki uban ku zanci.
Sau da dama akwai mawaƙa da kan kwaikwayi waƙa wata ta mawaƙan gargajiya da aka daina yayi, wata mawaƙan wata ƙasar da ma zai wuya wanda yake bin su ya ji. Wasu kan kwaikwayi kari ko salon magana, wani sa'in ma har jigon waƙa wasu kan ɗaurayi, wanda wasu ana ganewa wasu kuma har su gama yayin su ba a ganowa. Game da batun auren Sama M Inuwa da ta bayyana za ta yi, har wanda za ta aura ya hana ta TikTok. Ga dukkan alamu lamarin na neman zama kanzan kurege ko irin abin nan da suke yi na neman followers. Domin tun da fari har akwatunan lefe ta wallafa, daga baya ta cire. Kana ta zo ta yi sallama ta ce ta daina TikTok. Daga bisani ta yi bidiyo da Aisha Izzar So ta bayyana ita ta lallaɓi masoyin nata ya bata ta ci gaba da TikTok ɗin. Amma da sharaɗin da zarar an yi aurenta za ta daina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu masoya na, ina muku fatan alkhairi. Na san kun yi missing ɗina, ni ma na yi missing ɗinku. To a ƙarshe dai mun samu daidaituwa ni da baby. Baby ya yarda in ci gaba da yin TikTok amma fa da sharaɗi ɗaya. Da zarar an ɗaura aure zan daina. To na yadda. Ana ɗaura aure zan daina. Dama ko bai ce ma in daina ba, aka ɗaura aure dole na zan daina. So yanzu baby ya yadda in ci gaba da TikTok. An bashi baki, an bashi haƙuri, har da wannan munafukar. Har da wannan munafukar aka bashi haƙuri.
To ba dan ni ba ma wallahi
Sannan ya yadda. Wallahi ma dan ita ya yadda, inda ba da ita ma wallahi tallahi ya ki yadda. To a ƙarshe dai baby ya yadda in ci gaba da yin TikTok amma da sharaɗi ana ɗaura aure zan daina, kuma na yadda.
Allah ya kai mu da
Amin. Haka ma ni ce da riba. Kashin.
Amarsi 'yan lelan.
Daga baya kuma sai aka ta wallafa hoton Adam A. Zango tana rawa a gabansa. Wai da zuma shine wanda za ta aura, tunda an dame da tambayar wa za ta aura.
Zan baka amana ta sai kai karɓawa, ka so ni don Allah kar kai cutarwa, kashin da ke ciki na ka zamo mai bayarwa.
Mai alkawar ba zan saba ba, amanar ki ba zan ci ba. Na baki guri zauna a cikin raina ba wanda sai ke.
Na baka guri zauna a cikin raina ba wanda sai kai.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun gamma dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya yau.
Amma kuwa kun je Kashful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sannu, na san da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah.
Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya, ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance.
To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai?
A'a, ko kaɗan. Abba, in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai abban naki zaki.
Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata Grand Marche de Maradi cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage titin Union Home.
P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.